أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki da ya sake haɗa mu a wannan masallaci na Markazin Imam Bukhari cikin wannan unguwa ta Rijiyar Zaki a cikin Kanan Dabo, a yau 16 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya zo daidai da 17 ga watan huɗu miladiya 2022. Cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin sarki, har yanzu muna cikin Suratul Ankabut, a inda jiya muka tsaya kan aya ta 52. Insha Allah ta'ala a yanzu mu tashi kan aya ta 53. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yasta'jilunaka bil azab, suna neman ka gaggauto musu da azaba. Walaula ajalun musamman, ba dan wani ajali abin ambato ba, la ja'ahumul azab, da azabar ta zo musu. Wala ya'tiyannahum bagta, kuma tabbas haƙiƙa azabar za ta zo musu bagtatan, wa hum la yash'urun, alhali su ba su yi aune ba kuma ba su sani ba. Yasta'jilunaka bil azab, suna neman ka gaggauto da azaba. Wa inna jahannama, haqiqa wutar jahannama, la muhitatun bil kafirin, tana kewaye da kafirai gaba ɗaya. Yawma yaghshahum al azab, ranar da azaba za ta lulluɓe su, min fawqihim, ta saman su, wa min tahti arjulihim, da kuma ƙarƙashin kafafuwansu. Wa yaqulu, ya ce zuqu ma kuntum ta'malun, ku dandani abin da kuka kasance kuna aikatawa. Allah madaukakin sarki a cikin waɗannan ayoyi yana bayyana mana wauta ta mushrikai da rashin hankalinsu, ta yadda suke neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaggauta kawo musu azaba. Ma'ana in har abin da yake da'awa gaskiya ne, to wannan azaba ta zo ta same su. Suna faɗan wannan ababin izgili. A cikin waɗannan ayoyi Allah ya gaya mana ba don wani ajali da Allah ya riga ya ambata ba, da yake dukkan lamarin Allah yana cikin tsari. Ba don Allah ya riga ya tsara ya sanya wani ajali ba, da azabar ta zo musu. Amma Allah ya ba da tabbacin cewa za ta zo musu baktatan, alhali ma ba su yi tunani ba, ba su yi aune da cewa azabar na zuwa ba. Allah Maɗaukakin sarki ce wa yasta'jilunaka bil azab, suna neman ka gaggauta yi musu azaba ya Rasulullah. Ma'ana suna neman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Idan shi annabi ne ya kawo musu azaba. Suna faɗan wannan ne don suna nuna cewa ya gaza kawo azabar saboda shi ba annabi ba ne. Ma'ana sun ɗauki jinkirin azabar da bata same su ba a matsayin wata shubha da za su riƙe na cewa ba annabi ba ne, domin da annabi ne yadda suke neman azaba da ta zo musu. Sheikh Muhammad ibn Salih al-Usaimin cikin tafsirin shi ke cewa wannan neman azaba da suke yi ba wai suna nema ba ne don suna son azaba, suna nema ne ta babin izgili, ta yin izgili da kuma ƙalubale. Ba wai don suna son azaba ne, irin in ka isa ne ka yi kaza. Da haka suna ganin kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba zai iya yin wani abu ba kuma azabar ba za ta zo ba. Da haka suna yi ne da sunan izgili. A wani gurin Allah ya gaya mana ma abin da suke cewa, Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik, Allah idan wannan abin da annabinka ya zo da shi shine gaskiya daga wajenka, fa amtir alaina hijaratan min as-sama, kai mana ruwan duwatsu, aw itina bi azabin alim, ko ka zo mana da azaba mai radadi. A wani gurin Allah ya gaya mana cewa suna cewa wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, suna cewa wai yaushe ne wannan alƙawari zai cika idan har gaskiya kuke. Suna neman dai a ka musu azaba. Wannan kuma ba komai yake gwadawa ba illa cikakken rashin hankalinsu da rashin tunaninsu. Domin abin da ya kamata su ce, ya Allah, in wannan abin da yake kira a kai gaskiya ne, Allah ka shiryar da mu. Abin da ya kamata su roƙa kenan. Idan gaskiya ne, kun ga za su samu rabauta da shiriya. In kuma yadda suke rayawa ba gaskiya ba ne, addu'a ba za ta cutar da su ba. To amma da yake suna da wauta, suna da rashin hankali, sai suke neman azabar ta zo. Wannan azaba da suke nema a nan azaba ta duniya, azaba ta duniya. Dan a gaba za mu ji kuma suna neman ta lahira. A nan suna nufin irin a ce sama za ta yi ruwan duwatsu, ko a ce a wani yanki na sama zai kisfe ya faɗo musu, ko a yi ruwa a halakar da su, ko iska. Wannan azaba suke nema. Sai Allah ya ce walaula ajalin musamma, ba dan wani ajali abin ambato ba, mana ba dan Allah ya riga ya ambata, ya riga ya tsara, ya kaddara cewa akwai lokaci da azabar za ta zo, ba dan wannan ba la ja'ahumul azab, da azabar ta zo musu. Wannan yake nuna Allah madaukakin sarki yana yin komai akan tsari da hikima. Da haka lokacin da suka nemi azabar, Allah bai kaddara za ta zo ba. Shi yasa za ka yi ta neman abu, in Allah bai kaddara zai same ka ba, sai Allah ba zai baka a lokacin ba, sai kila ma lokacin da baka zato sai kuma abin ya zo. To dan komai Allah yana tsara shi. Kuma Allah madaukakin sarki ya riga ya alkawari wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba za a halakar da ita gaba ɗaya ba. Gaba ɗaya irin yadda aka yi wa mutanen annabi No, aka yi ruwan tufa ne ya tafi da su, ba wanda ya yi sauran sai wanda yake cikin jirgi. Ko irin yadda aka yi wa Adawa ko Samudawa. Wannan al'umma Allah ya alƙawari ba zai mata haka ba, matuƙar manzon Allah yana nan. Wa ma kana Allah li yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Matukar manzon Allah yana nan ba za a yi musu azaba ba. Sannan manzon Allah tana cikin su ba za a yi musu azaba ba. Littafin Allah yana cikin su ba za a yi musu azaba ba. Haka nan suna istighfari ba za a yi wace azaba ce ake magana ba za a nan ba, ita ce azaba ta al-isti'sal, ta ɗebe al'umma gaba ɗaya, a kwashe ta gaba ɗaya, a halakar da ita. Wannan Allah ya alƙawari ba zai wannan al'umma ba, saboda wannan al'umma ce ta ƙarshe. Bayan wannan al'umma ba wata al'umma. Sannan manzo Allah shine annabin ƙarshe, bayan manzo Allah ba wani annabi da zai zo. To da haka ba magana a halakar da wannan al'umma sannan a sake samar da wata. To amma a nan azabar da suke nema, ma'ana ko da iya tasu ce, ko da yankin su ne ya zo, to Allah ya ce ba dan wani ajali da Allah ya ambata ba. Wasu malamai suka ce shine tashin alkiyama. Allah ya riga ya ambata akwai lokacin tashin alkiyama, ba dan wannan ba da azabar ta zo musu. Wasu malamai suka ce ana abin da ake nufi a nan duniya ma komai Allah ya sanya mai ajali.
Da haka ba dan Allah ya riga ya kaddara lokaci bai ba da azabar ta zo, amma sai Allah ce wala ya'tiyannahum bakta, da sannu azabar za ta zo musu baktatan, ba tare da aure ba, wa hum la yash'urun, alhali ma ba su san da zuwan azabar ba, kurin azabar za ta zo baktatan. A nan zahirin aya yana nuna wannan a duniya ne, mana wannan azabar za ta zo musu a nan duniya ne. Allah ya ba da tabbacin za ta zo musu baktatan a nan duniya, ko dai ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabban shi, mana Allah ya azabtar da su ta hanyar manzo Allah da sahabbai. Qatiluhum yu'azzibuhum Allah bi aydikum, Allah ya ce ku yaƙe su, Allah zai azabta su ta hannayenku. To ko dai irin wannan ta faru, ko kuma ya zama azabar ta zo daga wajen Allah kai tsaye. Sai malamai suka ce a nan Allah ya ce wala ya'tiyannahum, tabbas haƙiƙa azabar za ta zo baktatan. Sai wasu malaman tafsiri suka ce kuma azabar ta zo, shine abin da ya faru da su a ranar yaƙin Badar. Yaƙin Badar, duk wanda ya karanta sira zai ga shine yaƙi babba na farko da manzon Allah ya fita tare da sahabbai. Ko manzon Allah bai fita da niyyar yaƙi ba. Manzon Allah ya koma Madina tare da sahabban shi, sai labari ya ishe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga ayarin Qurayshawa, fatake na Qurayshawa za su wuce ta gefen Madina, suna ɗauke da dukiyar mutanen Makka. Ko mutanen Makka nan su ne suka koro sahabbai, suka ƙwace musu dukiya. Sai maza Allah ya ga to yanzu dama ce da za a je a tare wancan ayari, a karɓe wannan dukiya dan a mayar waɗanda aka ƙwace wata su ana. Da haka maza Allah ya ce wa sahabbai, ku tashi mu je dan mu tare wannan ayari, mu karɓi wannan dukiya, a zo a raba waɗanda aka ƙwace wa ana. Da haka wanda yake da abin hawa kurin ya zo a tafi. Sun fita duka musu mutum 70 da wani abu ba. Suka taho suna tafiya, sun baro garin Madina, sai labari ya kai wa wannan fatake na Qurayshawa, wannan ayari, cewa gashi nan manzo Allah da sahabbai sun fito za su tare su. Da haka mai jagoranta wannan fatake Abu Sufyan a lokacin ya bi wata hanya, ya yi dabara, ya tsire da dukiyarsa da dukiyar mutanen Makka. Amma kafin ya gudu din ya aika dan aike Makka cewa a je a gaya musu fito su kare dukiyarsu. Dan aike ya tafi, ya kuma bi wata hanyar ya samu ya sulale ya gudu. To lokacin da dan aike ya je ga mutanen Makka cewa ga dukiyar ku can za a tare ta, kun san mutanen Makka yan kasuwa ne. Makka ba a yin noma, tunda guri ne da yake wadin ne ghairi zi zar'in, ba a yin noma, kasuwanci suke. Shi sa Allah ya magana kasuwancin su da tafiye-tafiyen su cikin suratu Quraish, li ila fi Quraish ila bihim rihlatash shita'i was-sayf. Suna tafiya lokacin sanyi da tafiya lokacin zafi, su kai dukiya, su kai kaya kuma su suna zuwa garuruwan Sham, suna zuwa garuruwan Yaman. To dan haka sai suka fito don su tari wannan dukiya. Sun fito wajen mutum 1000 da kuma kayan fada da ababen hawa da raƙuma da dawakai. A lokacin da manzo Allah da sahabbai duka dawakan da ke cikin su ba su fa ƙirga ba. Raƙumi ɗaya ma manzo Allah in ya hau aka yi tafiya sai dai ya sauka wani ya hau. To bayan labari ya ishe su cewa ai dukiyarsu ta kuɓuta, su koma gida. Sai Abu Jahal da ire-ire suka ce a'a, ba za mu koma ba, za mu ƙarasa Badar, sunan guri ne, can za mu je mu sha giya, mu ci abinci, a yi rawa, mata su yi rawa, Laraba duk su ji labarin mu mun fito, ga mu kuma an kasa taron mu don a ci gaba da jin tsoron mu. To ashe Allah ya tsara wani lamari za a haɗu. Yasa Allah ya ce walau tawa'adtum lakhtalaftum fil mi'ad, da alƙawari kuka yi da juna ila da kun saba. Da haka shi kuma manzo Allah da ya ji labari ga sun fito ba za su koma ba, da haka dole a fita ai wannan. Ya shawarci sahabbai, me kuke gani, za mu fita mu tare su ko komawa za mu yi Madina mu zauna mu ga me Allah zai yi? Sahabbai suka ba da ƙarfin baya da goyon bayan a tafi. Kuma mutanen Makka duk wani wanda ya isa yake je da kanshi sai da ya fito wannan yaƙin. Suna cewa banda Abu Lahab, shi kuma bai fito ba amma ya turo wani a madadin shi. Amma su Abu Jahal, su Umayya, su waye, su As ibn Wa'il da sauran waɗannan manya-manyan kafiran duk sun fito. Manzo Allah ya shawarci sahabbai suka ce aje, aka je gurin manzo Allah da sahabbai sun suka fara isa gurin Badar, suka nemi guri mai kyau suka Masauki cikin dare manzon Allah ya yi ta roƙon Ubangiji, ya yi ta addu'a, ya yi ta addu'a, ya yi ta addu'a, yana Allah in ka halaka waɗannan al'umma da suke tare da ni a yau, to ibada ta ƙare a bayan ƙasa. Kun ga wanda yake nuna maka yadda bayan Allah wanda suka san Allah suke. Kun ga manzo Allah bai dogara cewa shi manzo ba ne kurin ya je kwanta ya bacci, addu'a yayi ta yana roƙon Allah. Saboda babu wani wanda zai wa Allah alwashi ya aminta cewa shi ai shi kaza ne, da haka bari ya je ba zai riko da sababi ba. Manzo Allah ya ta addu'a har sai gina Abubakar yana ya isa, Allah zai amsa maka ya Rasulullah. Gari ya waye, manzo Allah ya fito nuna wa sahabbai inda kowa zai tsaya. Daga nan aka yi masa wahayi ya dinga nuna musu cewa nan za a kashe wani, nan za a kashe wani, nan za a kashe wani. Da haka aka zo aka fara yaƙi, kuma Allah ya aiko mala'iku suka shiga cikin yaƙin. Sahabbai na cewa sai sahabi ya bi kafiri zai sare, sai ga an sare kan kafirin, bai ga wanda ya sare kan ba, sai ya ga ma'ana hannun ya fita, bai gani ba, mala'iku ne. Da haka aka yi wannan yaƙi, sai da aka kashe manya-manyan kafiran Makka mutum 70, sai da aka kama guda 70, sauran suka gudu. To shi ne malamai suka ce wannan azabar da Allah ya ce wala ya'tiyannahum bagta, azabar za ta zo musu ba tare da shiri ba, shine abin da ya faru da su a yaƙin Badar, ta yadda aka rugurguza su. Garin Makka gaba ɗaya ya ruɗe ya ɗau ɗumi, kowane gida in ba a kashe ba to an kama. Da haka manzo Allah ya ƙara izza, ya ƙara ƙarfi. Allah ya kira ranar Badar da yawmal furqan, yawmal taqal jam'an, rana ta rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, ranar da jama'u guda biyu suka haɗu. Walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azilla. Allah ya ba ku nasara a Badar, ba ku da yawa, kuna kaɗan, da haka nasara ta Allah ce. To wannan azabar kenan shine abin da malamai suka ce shine da nan da Allah ya ce wala ya'tiyannahum bagta, azabar za ta zo musu baktatan, shine ma'ana wannan azabar dan sun sha wahala, kaga dai suna gudu suka juya baya duk da alfaharinsu da nuna isa. Sannan ga manya-manya su Abu Jahal da an kashe su, su Umayya ibn Khalaf da an kashe su a gurin, su Asi bin Wa'il, duk wani mujrimi babba an kashe manya-manya a gurin, an kama wanda za a kama, saura sun gudu. To shine abin da Allah ya faɗa a nan. Wasu malamai suka ce wannan azabar ake nufi, Allah ya ce za ta zo musu baktatan, kuma ta zo, sun gani abin da ya faru a wannan rana. Kuma dama Allah ya ce musu baktatan dan ba su taɓa zaton haka zai faru ba, shi yasa ma suka ce sai sun je Badar din, sai sun yi abin da za su yi. Allah ya ce wa hum la yash'urun, alhali ba sani ba, ba su aune ba azabar za ta zo, kuma ta zo. Sai Allah ya ce yasta'jilunaka bil azab, suna cewa ka kawo azaba, suna neman ka gaggauto da azaba. Ana aka ce suna neman azabar lahira. Ta farko istijal ne kan azabar duniya, ta biyu suna magana ta lahira, cewa an je lahiran ma azabar ta zo, mu a shirye muke. Sai Allah ya ce wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. To haƙiƙa a lahiran ma jahannama za ta kewaye kafirai ta ko ina, kafirai ba makawa sai sun shige ta. Sai Allah ya ce yawma yaghshahum al'azab min fawqihim, ranar da azaba za ta lulluɓe su ta saman su, wa min tahti arjulihim, da ta ƙasan su. Ma'ana wannan ta'biri kamar a ce maka azaba za ta rufe su gaba ɗaya, domin abin da ya zo ta sama ta ƙasa to ya gama zuwa, domin zai ritsa mutum ne gaba ɗaya. Wa yaqulu, a rana Allah zai ce ko yayi umarni a ce zuqu ma kuntum ta'malun, ku ɗanɗana abin da kuka kasance kuna aikatawa a ranar. In sun shiga wannan wuta ɗin za a ce ku ɗanɗana abin da kuka kasance kuna aikatawa. A wani wurin Allah ce lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash. Jahannama za ta musu bargo ta lulluɓe su ta sama da ƙasa. Law ya'lamu allazina kafaru hina la yakufuna an wujuhihim an-nar. Kafirai da sun san ranar da ba za su iya kare wuta daga fusakunsu ba, wala an zuhurihim, haka nan ba za su iya kare wuta daga bayansu ba, wala hum yunsarun, ba kuma a taimakon su a wannan rana. Bal ta'tihim bakta, wannan ranar za ta zo musu baktatan, fatabahatuhum, ta rikita su, fala yastati'una raddaha wala hum yunzarun, ba za su iya ma'ana mayar da wannan rana ba, kuma ba za a jinkirta musu a wannan rana ba. Lahum min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulal. Allah ya ce sama da ƙasar su duk inuwa ce ta wuta.
To shine ana Allah ce wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, jahannama tana kewaye da kafirai. Za a ce musu ku ɗanɗana abin da kuke aikatawa a duniya. Wannan ya nuna an mun sakamako ne saboda abin da suke aikatawa. Yawma yud'una ila nari jahannama da'a, za a dinga ma'ana ingiza su, ana tunkuɗo su zuwa wutar jahannama, ana hazihi an-naru allati kuntum biha tukazzibu, wannan ita ce wutar da kuke karyatawa. Afasihirun hadha am antum la tubsirun, wannan sihiri ne, rufa'ila ne wannan, ko ba kwa gani ne? Bayan an sa su a wuta, ce to ga ta nan, islauha, ku shige ta, fasbiru aw la tasbiru, ku yi haƙuri ko kada ku yi haƙuri, sawa'un alaikum, duk ɗaya ne. Ku yi haƙuri ku zauna, kada ku yi haƙuri ku zauna, duk ɗaya ne. Inna ma tujzauna ma kuntum ta'maluna, abin da kuke aikatawa ne aka saka muku. Da haka Allah Maɗaukakin sarki bai musu wani sakamako ba sai face sakamakon abin da suke aikatawa, domin Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki baya yin zalunci. Wannan yake gwada mutum ya aikata alkhairi dan ya je ya samu alkhairi a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Wanda ya kishiyar wannan kuma abin da zai gamu da shi, Ubangiji Allah kai mana kyakkyawan sakamako. Sai Allah ya ce mai:
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Na'am, Allah ce ya ibadiyal ladzina amanu, ya ku bayina waɗanda suka yi imani. Inna ardi wasi'atun, haƙiƙa ƙasata mai yalwa ce. Fa iyaya fa'budun, ni kadai ku bauta min. Kullu nafsin, dukkan wata rai, za'iqatul maut, mai ɗanɗanan mutuwa ce. Summa ilaina turja'un, sannan gare mu ake mai yadda ku. Ubangiji Allah madaukakin sarki a cikin waɗannan ayoyi yana kiran bayansa muminai, ya ibadi, ya ku bayina. Allah ya raba su zuwa gare shi babin girmamawa, domin wani sa'in akan raba bayi zuwa ga Allah a babin a raba halitta ga wanda ya halicce ta. A ce ya ibadi, ya ku bayina, ana nufin bayin da na halitta. Da haka a wannan kiran da musulmi da arni kowa zai shiga. Wani sa'in kuma akan raba bayi zuwa ga Allah min babin tashrifi, girmamawa. To a nan arni ba zai shiga ba, kafiri ba zai shiga ba, sai mumini. Kamar faɗin Allah a nan ya ibadiyal ladzina amanu, kun ga raba su, ya raba su zuwa gare shi ne saboda girmamawa, domin abu ne mai daɗi Ubangiji ce kai bawansa ne. Abu ne mai daɗi wanda walillahi almasalul a'la. Ko a nan duniya idan akwai wani babba mai daraja mai kima, sai a gaban mutane ce ai wannan nawa ne, ya riƙe ke ce wannan wane, ai na ai wane mutumi na ne, nawa ne. Zaka ji daɗi saboda girman shi da darajar shi, gashi yana cewa kai nashi ne. To ina kuma ga Rabbul Izza, Ubangiji gagara misali. Allah ya ce ya ku bayina, fa azabahum ilaihi, ya raba su zuwa gare shi dan ya girmama su. Sai ya ce kuma bayina allazina amanu, waɗanda suka yi imani. Da haka Allah yana kiran bayinsa ne a nan muminai cikin ma'ana girmamawa da ɗaukakawa. Allah ya ce inna ardi wasi'atun, haƙiƙa ƙasata wasi'atun, mai yalwa ce, mai yalwa ce, tana da faɗin gaske. Ba wanda zai ce ya san iyakar faɗin ƙasa, sai dai ya san abin da ya sani, amma haƙiƙanin ina ne ta wannan sai Allah. To Allah ya ce ƙasata tana da yalwa. Me Allah yake nufi da wannan? Kira ne zuwa ga yin hijira. Domin me? Domin waɗannan kafirai sun yi ta ƙoƙari suna cutar da sahabban annabi, suna musguna musu, suna takura musu. Kuma haka nan ma duk wanda zai zo lokacin da za a dinga takura mai, ana hana shi bautar Allah, to ga Allah yana talla yana shela, ka zo ƙasata tana da faɗi, ma'ana ka hijira, ka bar wannan abin da dai ake so dai inda ka je, fa iya ya fa'budun, ne kaɗai ku bauta mu. Wannan ya nuna manufar yin hijira shine dan a bauta wa Allah. Da haka ana kira Ga duk wanda yake cikin takuruwa, baya iya bautawa Allah, an hana shi bautawa Allah, to yayi hijira, ya tafi wani guri, ya je can ya bautawa Allah. Allah zai mana magana a nan gaba cewa kar ka ji tsoron talauci ko kuma ka ji tsoron mutuwa. Akwai wanda suka ce mu yanzu in muka bar ƙasar da muka saba, muka tafi wata ƙasa, mun bar iyayenmu, mun bar matanmu, mun bar ƴaƴanmu, mun bar ƴan uwanmu, to ai akwai matsala, za mu iya mutuwa. To shine Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Yo ai duk wata rai ma za ta dandana mutuwa, da wanda ya hijirar da wanda bai ba, kowa zai mutu. Da haka gwara ma mutum ya yi hijirar, mutuwar ta same shi yana kan da'a ga Allah madaukakin sarki. Allah ya ce innal ladzina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, waɗanda mala'iku suke karɓar rayukansu, waɗanda suka zalunci kawunan suka yi zunubi, mala'iku za su ce fi kuntum, me kuke ciki ne? Qalu kunna mustada'afina fil ard, ce ai mu raunana ne a bayan ƙasa, an raunana mu, an fi ƙarfin mu. Qalu, sai mala'iku ce alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, ashe ƙasar Allah ba ta da yalwa, ku yi hijira cikin ta, me ya hana? Kaga abin zargi ne ga wanda yake da damar yin hijira kuma an raunana shi, an hana shi addini, kuma ya zauna cikin wannan tasku din, to abin zargi ne. Allah zai yi uzuri ga wanda ya kasa yi, kamar wanda aka ɗaure, ko yanzu a zamanin yanzu a ce ya waye gari ba kuɗin mota, an rufe shi, ba yadda zai yi fita, to wanda yana da uzuri. Amma wanda zai iya fita, zai iya takawa, zai iya guduwa, zai iya tafiya shi, to yi hijira ya je inda zai bautawa Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda muka ambata a karatunmu na baya cewa hukuncin hijira har yanzu yana nan, ba a soke shi ba. Har yanzu duk wanda yake gurin da baya iya bautawa Allah, an musguna masa, an hana shi, to wajibi ne akan shi hijira ya tafi inda zai bautawa Allah. Wanda ku yake gurin da yake iya bautawa Allah, yana iya sallah, yana iya azumi, yana karanta alkur'ani, yana ibada, to yi zaman sha inda yake, sai dai halal ne ya canza wani guri zuwa wani guri. Wannan shari'a ba ta hana ba. Mutum tashi daga wata unguwa ya koma wata unguwa dan yana son can ko dan kusanci ko dan wani abu, wannan ba laifi. Amma idan yana cikin takuru wanda ba iya bautawa Allah kuma yana da yadda zai, to wajibi ne akan shi yayi hijira, kada ya zauna a wannan wuri. Hijira hukuncin ta har yanzu yana nan, bai yanke ba, amma ga tana hukuncin ta yana bambanta ga yanayin mutane da kuma halin da suke ciki. Wanda yake cikin arna gaba da baya, to yana da kyau yi hijira ya koma cikin musulmai, ko da arna suna barin shi sallah, yi ibada, yi kaza. To amma saboda yanayin gurin zama yana da tasiri jikin mutum, to ana son ya hijira ya koma cikin ƴan uwan shi musulmai. Allah madaukakin sarki ce fa iyya ya fa'budun, ni kadai ku bauta min, ma'ana ku tsarkake ibada gare ni ni kadai, kada ku hada Allah da wani a duk inda kuke. Wanda ya nuna manufar hijira shine tsayar da bautar Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan wata rai mai ɗanɗanon mutuwa ce. Wannan amsa ne ga wanda suke ganin ba za su iya yin hijira ba dan tsoron ƙila za su iya mutuwa dan sun bar gonakinsu ko abincinsu ko kaza. To sai Allah ya gaya musu duk wata rai ma za ta ɗanɗana mutuwa. Wannan kullu nafsin za'iqatul maut daidai yake da faɗin Allah kullu man alaiha fan, duk wanda yake bayan ƙasa zai ƙare, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, ba abin da zai rage sai Allah madaukakin sarki. Da haka babu wani wanda zai dawama a bayan ƙasa, duk wanda yake ƙasa zai ƙare, zai koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Babu wani wanda zai ce shi ba zai mutu ba. Suna cewa law kanatid dunya tadumu li ahadin, da duniya tana dawwama ga wani ya zama ba zai mutu ba, da kana rasulullahi hayyan wa baqiya, da manzon Allah ya zama yana nan da rai. Inda duniya za ta dawwama ga wani, to da ta dawwama ga annabawa da manzanni, da yanzu suna nan, da ta dawwama ga sahabbai. To amma su ma din mutuwa ba ta ƙyale su ba, da haka babu wanda za ta bari, kowa yana kan hanya ne. Kul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke mutuwa za ta je ta same ku, ko da mutum ya hau babban gini ya wanda aka gina mai ƙarfi aka rube, to mutuwa za ta je ta same shi, ba ta barin kowa sai ta je ma'ana inda yake. Ubangiji ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Da haka waɗanda suke hijira za su mutu, waɗanda ma ba su hijira ba suka tsaya Dan gudun tsoron talauci ko wani abu za su mutu. Summa ilaina turja'un, sannan gare mu za ku koma. Ma'ana in mutum ya mutu, ga Allah madaukakin sarki zai koma, kuma a lokacin Allah madaukakin sarki zai tayar da shi ya masa hisabi. Sai Allah ya ce mai:
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا، لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين.
Na'am, Allah ya ce wallazina amanu, kuma waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi ayyuka nagartattu, lanubawwi annahum min aljannati ghurfa, lanubawwi annahum min aljannati ghurafa. Ubangiji ce za mu ba su wurin zama, ɗakuna a aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana ƙarƙashin waɗannan ɗakuna da Allah zai ba su, khalidina fiha, suna masu dawwama a ciki, ni'ma ajrul amilin, ma dalla da lada da sakamako na masu aiki. Mana Ubangiji Allah madaukakin sarki a waɗannan ayoyi yana bayyana mana waɗanda za su samu kyakkyawan sakamako. Kun ga a baya an gaya mana sakamakon waɗanda suke kafirai, wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. To dama alqur'ani kuma yana tafiya da at-targhib wat tarhib. In qur'ani ya tsoratar sai ya kwadaitar. Idan ya baɗi maganar makomar kafirai sai ya baɗi makomar muminai. In aka yi maganar muminai sai a maganar kafirai. Haka kuma ake son wa'azi ya dinga tafiya da tsoratarwa da kwadaitarwa. Kada kullum mai wa'azi ya zama wa'azin shi shine tsoratarwa kaɗai. Kullum sai mutane su ɗebe ƙauna daga rahamar Allah. Kullum ya zo zai magana kan jahannama da ‘yan wuta, in ya zo zai magana kan munafikai da kafirai da ‘yan wuta da sibobinsu da yadda wuta take, to sai ya sa mutane su ɗebe ƙauna daga rahamar Allah. Amma in ya zo tarye magana wuta, tarye magana aljanna, kamar yadda uslubin alqur'ani yake, at-targhib wa tarhib, kwadaitarwa da kuma tsoratarwa. Wannan shi ake kira wa'azi. Sai mutum ya zama yana tsoron Allah yana kuma kwaɗayin rahmar Allah. Wata ran idan ya zo aka yi wa'azi, aka karantar, aka faɗi yan aljanna da sibobin aljanna da yadda take, sai ya ji daɗi, sai ya ji yana shauki. A faɗi ma ƙila wasu halaye, ya ji irin halayen shi ne, har ma ya dinga jin cewa ai shi ɗan aljanna ne, saboda yana sallah, saboda yana azumi, saboda ya bi iyaye, saboda yana karatun alkur'ani, saboda yana kaza, sai ya ji cewa shi ɗan aljanna ne. Kaga nan ya samu arraja. Wata rana kuma idan ya zo aka yi bayanin wuta da ma'abuta wuta da irin halayensu da ɗabi'unsu da yadda azaba take ta Allah, sai kuma tsoro ya kama shi, ya ji tsoron ko shi abin da yake ma ba a karɓa ba, ko shi kaza, to nan ya samu alkhawfu. To mu'mini ana so ya rayu tsakanin bainal khawfi war raja, tsakanin fata da kuma tsoro, kada ya rinjayar da wani ɓangare akan wani. Sai dai wasu malamai na cewa in a lokacin rashin lafiya ne, lokacin da mutum ke rashin lafiya, musamman wanda yake tunanin ba za ta bar shi ba, to ya rinjayar da kyakkyawan fata na gamuwa da Allah fiye da tsoron, kada tsoron ya rinjayi fatan. Dan hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je duba wani matashi mara lafiya, ya ce yaya kake jinka? Sai ce ai ya Rasulullah, ina ji na mai tsoron Ubangiji, mai kuma tsananin fata ga Allah madaukakin sarki, ina tsoro kuma ina fata. Sai manzo Allah ya ce na rantsi da wanda raina ke hannunsa, waɗannan abubuwa ba sa haɗuwa ga bawa irin wannan lokaci da yake ciki ba ce sai ya shiga aljanna. Da haka idan mutum ana so ya zama bainal khawfi war raja, amma idan mutum ya rinjaye tsoro zalla zalla kullum wannan ya rinjayar, to sai ya al-ya'su min rahmatillah, sai dai mai ƙauna daga rahmar Allah. Shine za ga wani sai ce ai shi Allah ba zai mai gafara ba, ce ai ni na zama ni kullum ba wani gafara da Allah zai mun, sai ci gaba da bannar da yake. Kun ga wannan yayi al-ya'as, ya ɗebe ƙauna, dan haka ya dilmi. Ko kuma idan mutum ya zama ya rinjaye arraja, kamar irin yadda subaye suke yi, irin gulatu sufiya wanda suke ɗaukan cewa ai su kurin yan aljanna ne, su aljanna ma ta su dai sai dai su ba wanda suka ga dama, har raba ta suke yi. To wannan kuma mutum ya zama yana da wannan azuciya sai ya shantake, sai ya shiga saban Allah, saboda me zai ga ai cewa ai gidansu ne, nahnu ahibba, nahnu abna'ullahi wa ahibba'u.
Ai mu 'yan gidan Allah ne, mu ba mu da matsala, sai kuma ya shige ta yin abin da ba daidai ba. Amma ya zama bainal khawf war raja kamar yadda annabawa suke. To Alqur'ani yayi maganar makomai 'yan wuta, wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Sai kuma aka zo kan 'yan aljanna, sai aka faɗi abin da ya gadan musu shiga aljanna, shine imani da ayyuka na ƙwarai. Wallazina amanu, kuma waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi ayyuka nagartattu, lanubawwi annahum min aljannati ghurafa. Ubangiji ce za mu zaunar da su, za mu ba su wurin zama a aljanna, wasu ɗakuna ne masu daraja, masu kima. Ya zo a cikin hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda. Manzo Allah yana cewa inna ahlal jannati yatara'auna ahlal ghuraf min fawqihim. Yan aljanna suna ganin ma'abuta waɗannan ɗakuna ɗin, waɗanda Allah ce zai ba su ɗakuna aljanna. To ‘yan aljanna suna hango masu waɗannan ɗakunan a can samansu, kama ya tara'auna al-kawkaba ad-durriyya al-ghabira fil ufuq, kamar yadda suke ganin wata tauraro mai haske a sararin samaniya, za a gan shi can ƙoli. To haka ‘yan aljanna suke hangen masu wannan ɗakuna ɗin aljanna, min al-mashriqi aw al-maghrib, suna kallon wannan tauraro ta gabas ko ta yamma, ta mahudar rana ko ta mafadarta, litafaduli ma bainahum. To me yasa 'yan aljanna suke ganin waɗancan? Saboda bambancin da ke tsakanin su. Duka 'yan aljanna ne, amma waɗancan sun yi nisa. Sai manzo Allah ya ce, qalu, suka ce, ya rasulullah, ya manzon Allah, tilka manazilul anbiya ila yablughuha ghayruhum. Wannan mazaunin wancan da ake hange na annabawa ne, ba wani wanda zai zauna sai annabawa. Sai manzo Allah ya ce, qala bala. Manzo Allah ya ce, eh, wallazi nafsi bi yadihi, na rantsi da wanda raina ke hannunsa, rijalun amanu billah. Eh, mazauni ne na annabawa kuma da wasu mazaje da sun yi imani da Allah, wa saddaqul mursalin, sun gaskata manzanni, ma'ana suna da imani mai ƙarfi da aiki, sai Allah ya ba su wannan gurafan din. Gidaje ne can kololi, dan aljanna ma sai ya daga kai ya hange su a can. To ina kuma ga wanda yake wuta, kaga shi ba zai magan su ba. To wannan hadisi ya nuna mana girman waɗannan gidaje. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Hadisin Abdullahi bin Amru bin al-As, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna fil jannati ghurafan, a inna fil jannati ghurfatan, a cikin aljanna akwai wasu ɗakuna, yura zahiruha min batiniha. Idan wanda yake ciki yana ganin waje, wanda yake waje yana ganin ciki, kamar yanzu irin ginin da za ga an yi shi da gilas, ta yadda wanda yake ciki yana ganin duk wanda yake waje, don ana so kuma na wajen ma zai iya ganin na ciki. To haka waɗannan ɗakuna suke, mana ana ganin komai, masu banƙaye ne. Wa batinuha min zahiriha. Faqala Abu Musa al-Ash'ari, sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce, liman hiya ya Rasulullah, wannan ɗakunan nawaye? Sai manzo Allah ce, liman alana al-kalam, wanda yayi magana mai taushi, ma'ana baya kausasa magana ga ƴan uwansa musulmai. Wa ta'ama ta'am, yayi sadaka, ya ciyar da abinci. Wa bata lillahi qa'iman wan nasu niyam, ya kwana yana sallah mutane na bacci. Da haka ga duk wanda yake son wannan aljanna, wannan matsayin aljanna, to ga abubuwan da zai yi. A wata riwaya, ga wanda liman atabal kalam, ga wanda yayi magana mai daɗi, karatun Alqur'ani, la ilaha illallah, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wannan magana ce mai daɗi. Alam tara kaifa daraba Allah masalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyiba. Da haka al-kalimatu tayyiba ita ce kalimatu tauhid. Wanda ya ce la ilaha illallah, wanda yayi imani, yayi maganganu masu daɗi, ya karanta Alqur'ani, sannan wa at'ama ta'am, ya ciyar da abinci, yayi sadaka ya bayar, sannan wa salla bil laili wan nasu niyam, yayi sallah da daddare mutane na bacci, to zai sami irin wannan matsayi da Allah madaukakin sarki yake faɗa. Allah ya ce tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana ta ƙarƙashin waɗannan aljannatai. Duk inda ka ji maganar ƙorama, to ana magana ne akwai ma'ana ni'ima a gurin, da shuka da bishiyoyi lublub da jin daɗi da ni'ima a gurin da kayan marmari. Waɗannan ƙoramu na aljanna Allah ya gaya mana su kala kala ne. Masalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin. Ruwa, ƙoramu na ruwa wanda ba sa canzawa, ba lalatacce ba. Wa anharun Min labanin lam yataghayyar ta'muhu, ga nono wanda bai yi tsami ba, mai daɗi. Wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin, ga giya mai daɗi ga wanda za su sha. Wa anharun min asalin musaffa, ga ƙoramu na zuma kuma, sannan ga na ruwa duk a cikin aljanna. To Allah ya ce a cikin aljanna ɗin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, suna masu dawwama a ciki, ma'ana ba za su fita ba har abada. Wannan ma wata ni'ima ce, domin idan ni'ima ta zama dawwamammiya to daɗinta ya zarce ni'imar da take yankewa. Shi yasa ita ni'imar duniya take zama ba ni'ima ba ce cikakkiya, dan yadda ke in ka tuno za ta yanke sai ka ji ba daɗi. Yanzu duk kuɗin mutum in ya tuna mutuwa sai ya ji ba daɗi, duk mulkin mutum ya tuna mutuwa sai ya ji ba daɗi. Da talaka da mai kuɗi da mai mulki da wanda ake mulka, da mace da namiji, da babba da yaro, duk wanda ya tuno mutuwa sai ta yanke mai jin daɗin da yake ji, alal aqalli sai ya ji ba daɗi. To aljanna za a ce khuludun fala maut, dawama ne ba mutuwa. Da haka ba magana wani fargaba. Yan aljanna za a ce dawama ba mutuwa, to wannan ma wata ni'ima ce. Yan aljanna ba sa rashin lafiya, kamar yadda hadisi zo Allah zai ce za ku yi ta lafiya, fala tasqamu abadan, ba za ku yi rashin lafiya ba har abada. Za ku yi ta ci ba yunwa ba ishirwa, sai dai ka sha ruwa don jin daɗi da ni'ima, ba maganar wani baccin gajiya ko wahala. ‘Yan aljanna kurin idan sun sha ruwa da abinci to za su dinga ma'ana yin tasbihi da ambatan Allah, saboda wannan ne kamar numfashinsu. Da haka cikin ni'ima ake ciki, khalidina fiha, za su dawwama a ciki. Ni'ima ajrul amilin, Allah ya ce madalla da ladan waɗanda suka yi aiki. Sai wannan ya wada an ba su wannan aljanna sakamakon kyawawan ayyukan da suka yi, suka bi Allah madaukakin sarki. Dan haka sai Allah ya ce allazina sabaru.
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Sai aka daɗa fito da sibobinsu, allazina sabaru, waɗanda suka yi haƙuri, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma ga ubangijinsu suke dogara. Allazina sabaru, waɗanda suka yi haƙuri, ma'ana sun yi haƙuri da duka ɓangarorin shi guda uku. Sun yi haƙuri wajen bin Allah, as-sabru ala ta'atillah, haƙuri wajen bin Allah. Zuciyar ba ta so a wani abin amma za a tashi a yi. Suka yi haƙuri wajen wahala da ake ba su akan addini, suka yi haƙuri, suka yi hijira, suka bar garuruwansu da iyalansu da duk abin da suka mallaka don guduwa da addininsu. Sannan kuma suka yi haƙuri wajen barin saɓon Allah, shine nau'i na biyu. Ba sa aikata saɓon Allah, suna bari su haƙura duk da zuciya na so, amma za a kauce a bari a haƙura. Sannan na uku, suka yi haƙuri wajen duk abin da Allah ya ƙaddara musu a rayuwa. Ba sa ma'ana kai raki ko munanan maganganu. In Allah ya ba su ce alhamdulillah, in ba samu su ce alhamdulillah. Ba za su zo suna maganganu suna cewa mene wa Allah ba, kamar yadda wasu ke faɗa. Sai mutum ya manta da tarin ni'imomin da Allah ya yi mai. Mai wannan magana za ka same shi lafiya shi lau a lokacin da wani yana kwance bai da lafiya, amma shi yana nan yana ta izgili, yana ta cewa Allah ya hana shi kaza, me yayi wa Allah? Amma ya manta Allah ya bashi kaza, Allah ya bashi lafiya, ya bashi ji, ya bashi gani, ya bashi magana, ya bashi kaza. Waɗannan ni'imomi wanda kowace inda za a ɗauko ta, ɗauko abin da yake na duniya gaba ɗaya, wannan abu na duniya ba zai sai wannan ni'imar ba, amma ya manta. Ko kuma jahilci ya sanya na wannan maganganu. To waɗannan 'yan aljanna ba sa yin wannan. Sannan wa ala rabbihim yatawakkalun, ga ubangijinsu suke dogara wajen dukkan al'amuran, suna komawa zuwa ga Allah. Ba sa neman wani abu a wajen wani Allah Maɗaukakin sarki, suna mai da zuciyarsu ga Allah Maɗaukakin sarki, domin Allah Maɗaukakin sarki shine kaɗai mai bayarwa. Idan kuma Allah ya baka, ba wanda ya isa ya ƙwace, in kuma Allah bai baka ba, ba wanda ya isa ya baka. Dan haka Allah ya ce wa ka ayyin min dabbatin.
وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو
Ce wa ka'ayyin min dabbatin, nawa ne cikin dabba, dabbar da ke tafiya a bayan ƙasa, la tahmilu rizqaha, ba ta ɗauke da arzikinta, Allahu yarzuquha wa iyyakum, Allah ne yake azurta ta da ku, wa huwa samiul alim, kuma Allah shine mai ji kuma shine masani. Ma'ana a nan kun ga an yi maganar a haƙuri da dogaro ga Allah. To daga cikin haƙurin bayan Allah da dogaronsu ga Allah shine suna maida, suna neman arziki a wajen Allah. Ba sa wuce gona da iri wajen neman arziki, ba sa zuwa su nemi haramun ko su afkawa haramun, suna gani saboda me? Saboda sun san Allah ne mai bayarwa. Shi sa Allah a nan ya ce wa ka'ayyin, wa ka'ayyin a nan bi ma'ana kam, kam ce wadda take nufin at-taksir, an hada ta da lafazin ai saboda me? Saboda ta ba da wannan ma'ana wa ka'ayyin, kamar ka ce dabba nawa ce, tana da yawa ba wanda ya san adadinta, wadda la tahmilu rizqaha, dabba a nan shine da abin da ke tafiya a bayan ƙasa. To dabba nawa ce suna nan barkatai, la tahmilu rizqaha, ba ta ɗauke da arzikinta, ma'ana in gari ya waye ba ta tare da arzikinta, ba ta ajiyewa. Gwara kai dan adam kana samu ka ajiye, ka ce na gobe ne wannan, na jibi, na gata, ba laifi ba ne, ba laifi ba ne addini. Manzo Allah yana ajiye abincin shekara wani sa'i ga iyalan shi, kamar yadda ya zo a hadisi. To ita dabba ɗin nan ba ta ajiyewa. A dabbobi akwai masu ajiyewa, kamar tururuwa tana tara abinci, kamar bera yakan tara abinci da sauran dabbobi. Akwai waɗanda kuma ba sa ajiyewa, in sun fita sun cika cikin su suka dawo haka za su kwanta. To Allah ya ce nawa ne irin waɗannan dabbobi da ba sa ɗauke da arzikinsu a tare da su, amma Allahu yarzuquha, Allah yana azurta. Sai aka ce yarzuquha, ta yadda za gane arzikin ba mai yankewa ba ne, kullum suka fita za su samu. Sannan wa iyyakum, da kuma gaba ɗaya. To wannan shine abin da mu'minai 'yan aljanna suka sani, da haka suke dogara ga Allah madaukakin sarki, domin Allah ne yake azurtawa ba wani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa da kuna dogara ga Allah madaukakin sarki da ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu. Tsuntsu yana waye gari babu komai a tare da shi, sannan ya dawo ya cika cikin shi. Abinda ake nufi, in zaka mai da lamarinka ga Allah ka nema, to Allah zai baka. Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul alim, kuma Allah ne mai ji wanda yake masani, ya san dukkan komai kuma yana jin dukkan komai. Da haka kuma ku mai da lamarinku ga Allah madaukakin sarki, ku nema a wajen Allah madaukakin sarki. Kuma haka 'yan aljanna suke, suna mai da lamarinsu ga Allah, suna yin haƙuri tare da tawakkali ga Allah. Amma mu gane, bin sababi baya kore tawakkali. Ma'ana dan mutum ya tafi kasuwa yana neman kuɗi, ko dan ya tafi aiki yana neman abin da zai ci, wannan baya nuna bai da tawakkali. Bal ma cikar tawakkali ne riko da sababi. Dan kamar yadda muka yi bayani ɗazu a baya, komai Allah ya tsara shi, to komai kuma yana da sababi. Da haka shi riƙon sababi baya kore tawakkali. Menene yake kore tawakkali? Shine mutum ya dinga ji a zuciyarsa cewa neman shi ne zai bashi, ko dabara shi ce za ta bashi, to a nan ba tawakkali. Ma'ana mutum ya ce yanzu shi yana ganin da kaza yake yi ba da yanzu yayi kuɗi, to ai ba kaza ne yake ba da kuɗin ba, arzikin na Allah ne, shi kaza din sababi ne. In Allah ya ga dama sai ka bi wannan sababin ka yin kuɗi, wani kuma ya bi kuɗi. To abin da ake nufi da tawakkali, ka yadda Allah ne mai bayarwa, kai dai ka nema, kuma a gurin Allah kake nema, amma ka bi sababi, saboda bin sababi yana cikin abin da yake cikar tawakkali. Da haka a nan abin da ake nufi, ka zama ka bi sababi, ka mai da lamarin ka zuwa ga Allah, kamar yadda wancan tsuntsu in ya waye gari ba komai a tare da shi, tafiya yake nema, sannan ya dawo kuma ya samu. To kai ma abin da ake so kai, Ubangiji Allah ya azurta mu, Allah madaukakin sarki ya ba mu yin dace da yin daidai, ya nisantar da mu daga abin da yake na sabo. Allah madaukakin sarki ka karɓa abin da muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, da ya mai mana kurakuran mu, ka ba mu zama lafiya, ka san mu mai albarka da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.